Jarumar masana'antar Kannywood wacce ta saba taka rawar gani a cikin masana'antar ta Kannywood, wacce ta shahara wajen fitowa a dattijuwa a cikin masana'antar ta Kannywood, ma'ana dai Hadizan Saima, wacce aka fi sani da a Bakya Tsufa. Hakikanin gaskiya ta fito ta yi Allah wadai a dangane da 'yan jarida suka bayyana wani bidiyo nata a kwanakin baya, wanda ya tabbata akan cewa kalaman da take a ciki, idan dai har an duba an gani, an yi duba na tsanaki, za a iya kiranta da shahararriyar maƙaryaciya, ta yadda take bayyana wa duniya cewa ga baki ɗaya shekarunta 33, wanda ta fito duniya yanzu tana mayar musu da raddi akan wannan bidiyo da suka bayyana, har suke ƙarin bayani akan cewa Hadizan Saiman ta shahara wajen ƙarya, yayin da suka ɗauko hoton yarta suna nunawa a social media ɗin, suna cewa ko wannan yarinyar da mun tabbatar da cewa za ta yi shekara 33 in ma ba ta wuce ba. Kin ga ita ce daidai iya wa'adin abin da kika ɗiba wa kanki, kika ce ke iya wannan shekaru gare ki. Wannan abubuwa sun yi matuƙar bawa ita kanta a Hadizan Saiman mamaki ta yadda suka yi mata ƙarya, suka yi mata ƙage, wanda kuma ba wannan ne ma karo na farko ba a dangane da yanayin yadda ake bayyana ƙarya, musamman ɓangaren 'yan social media da sauransu. Hakan yakan sa a ɗau hoton jarumin masana'antar Kannywood a manna mai rai, ma'ana dai a manna mai cewa ya rasu. A wannan abin ana yin sa da dama, ballantana ita da aka yi firar da ita ta bayyana, amma ta ce just for raha ne ta faɗi wannan ɗin, ba wai ta faɗa ba ne da gaske, amma su sun mai da abin very important, wanda kuma waɗansu daga cikin masoyanta su ma su ne mata kallon cewa gundumemiyar maƙaryaciya, duba da irin abin da ta bayyana ɗin a daidai lokacin da ake tattaunawar da ita, wanda bata ji kunyar yin ƙarya ba. Hakan suke fassarawa mutane waɗanda suka kasance masoyanta, yayin da ake nema ake ƙoƙari a rage mata yawan masoya. Lalle babu shakka yanzu dai ta fito ta bayyana gaskiya al'amari, yayin da ta ce ita ba shekarar ta 33 ba, ta kuma duk abin da ake nufi ake yayatawa ana faɗan kaza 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 kaza, to lalle fa ita babu yawunta, babu sa bakinta. Ko da a ce ta yi magana, wannan magana da ce ra'ayin aini, kuma bidiyo ne ba editing ba, lalle babu shakka ita ta yi ne just for raha, ba wai ta yi ne da gaske ba. Akan haka tana so mutane su yi mata adalci. Haka zalika waɗannan 'yan jarida da suka bayyana wannan abu a matsayin gaskiya sun cuce ta, duba da yanayin yanda aka ga kamar ta saki baki ne tana zara ƙarya, wanda kuma ita a zahirin gaskiya ita ba ta yi ƙarya ba, ita kawai tana so ta bayyana abubuwa ne irin wanda za a yi dariya. Akan hakan ta tattauna da 'yan jaridan, wanda kuma a cikin firar idan ka kalli bidiyon za ka tabbatar da cewa ita kanta Hadizan Sema ta yi ne just for raha, ma'ana dai ta yi ne domin kawai a nishaɗantu, ba ta yi ne domin ta nuna duniya cewa ita wannan iya adadin shekarun da ta faɗa su ne adadin shekarunta ba. Akan hakan take ƙalubalantar 'yan jarida, kuma take kusan cewa lalle babu shakka wannan al'amari in ya ci gaba da faruwa, idan dai har hakan ta ci gaba da faruwa, wannan ya zama karo na fari, ya zama na ƙarshe, ba za ta sake yadda ba, saboda hakan yana kawo jawo ɓacin suna, wanda ita kuma ba mace bace mai yawan surutu, ko social media ba ta yi, saboda gudun irin waɗannan abubuwan waɗanda za su zo ana kaiwa ana kawo da ana mai da bara bana, wa'anda kuma ita ta haihu ba wai yau take a duniya ba, wanda in abin ya koma wa 'ya'yanta ba za ta ji daɗi ba, kamar yadda yanzu wannan abu bai mata daɗi ba, ta yadda aka je aka zaƙulo hoton 'yarta ana faɗan maganganu a kai da ita da 'yar tata. To masu sauraron mu ne da kullum, shin wani adalci za mu yi wa jaruma Hadizan Sema a dangane da maganganun da su kansu 'yan jarida suka wallafa a kanta, wanda take ganin ƙarya aka yi mata kuma ba a yi mata adalci ba, an ha'inci rayuwarta, wanda yanzu haka take mai da raddi, take mai da martani? Masu sauraron mu na yau da kullum, muna jiran ra'ayoyin naku a comment section.